Ne ya zo masallaci lokacin da limami yana hudubar juma'a, za ta yi sallar nafila ba, dole ne yayi, don hukuncin yin wato tahiyatul masjid wajibci bisa ga zance mafi inganci. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, ya zo ya zauna, sai manzo Allah ya ce da shi: "A sallaita raka'atayn? Ka yi sallar rakawoyi guda biyu?" Ya ce a'a. Sai ce: "Tashi kai sallar rakawoyi guda biyu." Sai kuma ya kalli sauran jama'a mahalarta sallah, ya ce: "Idan ɗaya daga cikin ku ya zo ranar juma'a limami na huɗu ba, to kada ya zauna har sai ya yi sallar nafila raka'a biyu, amma ya gajarta karatun da ke cikin su." To kaga wannan hukunci bai shafi khususiya na wancan sahabin ba, dan waɗansu malamai na ƙoƙarin tawilin wancan hadisi cewa ai sahabin ya zo. To kaga wannan tawili ne ko shakka babu. Manzo Allah sai kasa cewa ku kyautata wa wani, ku yi wa wani ihsani, kalmar wa ahsinu duk bata rufe wannan babun ba, har sai manzo Allah ce tashi kai nafila. Sahabbai ko ba sa jin larabci da Allah ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin? Ko shakka babu wannan tawili ne wanda yake manesanci, yayi nesa da ma'anar hadisin.